Ce duk wata ƙasa da ke hulɗa da Iran za ta fuskanci harajin kashi 25% akan duk wata harkar kasuwanci da Amurka, wanda zai fara aiki nan take. Sanarwar da aka fitar a shafukan sada zumunta ta biyo bayan barazanar da ya na ɗaukar, wato ta ɗaukar mataki akan Iran dangane da yadda take murƙushe masu zanga-zanga. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Fadar White House ba ta yi ƙarin haske akan sabon harajin ba da kuma kayayyakin ƙasashen da ake shigowa da su cikin Amurka da wannan mataki zai shafa ba. Sai dai shugaba Trump a shafukan sada zumunta ya ce harajin zai fara aiki ne nan take, ba tare da bada cikakken bayani akan abin da ya ƙunshi yin kasuwanci da Iran ba. China dai ita ce ƙasar da ta fi cinikayya da Iran ɗin a duniya. Daga ita sai Iraki da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Turkiya da kuma Indiya. Sabon harajin na zuwa ne yayin da Mr. Trump ya alkawarin amfani da ƙarfin soji idan Iran ta ci gaba da kashe masu zanga-zanga. Mai magana da yawun fadar White House, Karoline Leavitt, ta ce a cikin matakin akwai hare-hare ta sama. Ko da yake fadar White House ta ce amfani da diplomasiya ita ce zaɓi na farko da ke gaban shugaban ƙasa. A ɗayan ɓangaren, Iran ta gargaɗi Amurka akan ta daina yin shishigi a cikin harkokinta na cikin gida. Tana mai cewa a shirye take ta yi yaƙi da Amurka, ko da yake ita ma ta nemi zama kan teburin shawara. Shugabannin Iran sun ikirarin cewa sun shawo kan tarzomar. Kafar yada labaran gwamnati ta ce jami'an tsaro 100 ne aka kashe a tashin hankalin. Ƙungiyoyi masu kare haƙƙin bil'adama sun ce mutum kimanin 650 ne aka kashe tun bayan da aka fara zanga-zangar, sai dai ana fargaba cewa adadin ya fi haka. A watan Disamban da ya gabata ne jama'a suka fara zanga-zanga domin nuna rashin amincewa da faduwar darajar kuɗin ƙasar. Sai dai a yanzu zanga-zangar ta rikide ta koma mai neman a sauya gwamnatin jagoran addini, wato Ayatollah Ali Khamenei.
Rahoton
A yanzu yanzu ƙasar Amurka ta fidda gargaɗi ga 'yan ƙasarta akan su hanzarta barin cikin gidan ƙasar Iran baki ɗaya. A cikin waɗansu rahotanni daban, an bayyana cewa ƙasar Iran ta yi amfani da na'urorin soji gurin katse na'urar sadarwa ta Starlink daga sararin samaniyar ƙasar, abin da aka bayyana ƙasar Iran a matsayin ƙasa ta farko da taɓa aiwatar da wannan abu na ci gaba. Ƙasar Turkiyya ta yi gargaɗin cewa dukkanin wani tsoma baki a cikin gidan ƙasar Iran al'amarin da zai ƙara tayar da rikici, kuma rikicin ka iya shafar dukkanin yankin na Gabas Tsakiya da ƙasashen maƙota. Sadiq Mahabir Arewa Firizanta ke farin cikin kasancewa da ku a cikin sabon kanin labarai da rahotannin na wannan safiya. Mu je cikin rahotannin gadan-gadan. A yanzu yanzu ƙasar Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasarta da ke zaune a cikin gidan ƙasar Iran da su hanzarta ficewa. Wata hukuma da ake kira Visual Embassy a ƙasar Iran, wacce ta kasance mai lura da al'amuran waɗanda suka kasance ƙasar Amurka da ke zaune a cikin gidan ƙasar Iran, ta fitar da wata ƙarfin gargaɗi da kuma sanarwa cewa dukkanin waɗanda suka san cewa 'yan ƙasar Amurka ne da ke rayuwa a cikin gidan ƙasar Iran da su hanzarta ficewa daga cikin ƙasar cikin gaggawa, kamar yadda rahotanni daga wannan hukuma suka tabbatar. Sanarwar wadda hukumar ta fitar ta bayyana cewa Iran na cikin yanayin zanga-zanga, wanda hakan kuma yake ƙara tada al'amura na maganganu na siyasa tsakanin ƙasar da Amurka. Akwai waɗansu abubuwa da ke iya yiwuwar ƙara kawo abubuwan taɓarɓarewar tsaro tsakanin ƙasar da Amurka, kamar yadda hukumar ta sanar. Haka kuma hukumar ta ambaci yiwuwar ɗaukan matakan soja daga waje, akan haka take kira tare da umartar dukkanin waɗanda ke cikin yankin 'yan ƙasar Amurka da su hanzarta ficewa kafin al'amarin ya tsananta. Jami'an Amurka sun yi gargaɗi cewa al'amarin na iya ƙara taɓarɓarewa, kuma samun taimakon jakadanci a nan gaba abin ka iya kasancewa da matuƙar wahala. Saboda haka wannan umarni ne a matsayin duk wanda ya san yana daga cikin 'yan ƙasar Amurka mazauna ƙasar Iran da su hanzarta ficewa. Sannan hukumar ta nemi 'yan ƙasar da su hanzarta barin guraren da suke zuwa waɗansu gurare da ta kira mafi aminci idan hakan ya gaza yiwuwa. A ɓangare ɗaya, cikin waɗansu rahotanni wanda suka ba duniya matuƙar mamaki shine yanda Iran ta amfani da na'urar soja gurin katse sanannen network na Starlink, wanda ya kasance mallakin shahararren ɗan kasuwan nan Elon Musk a duk faɗin ƙasar. Waɗansu rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar Iran ta yi amfani da na'urar soji wanda ake kira military jammers gurin katse ko kuma gurin hana ayyukan fitaccen kamfanin Starlink network ɗinsa aiki a baki ɗaya faɗin ƙasar, lamarin da ya kasance na musamman, sannan kuma ya kasance lamari Iran ta kasance ƙasa ta farko wacce ta fara aiwatar da wannan al'amari a duniya. A cewar wani shafin adawa na ƙasar Iran, Iran Wire, ya bayyana cewa a lokaci guda an samu katsewar network ɗin Starlink zuwa kaso 30, duk da kasancewar akwai dubban na'urorin Starlink na kewayawa a sararin samaniyar ƙasar Iran. Zuwa yanzu an bayyana cewa matakin ya kai zuwa kashi 80, lamarin da sanya network ɗin yake barazanar ɓacewa daga baki ɗaya ƙasar.
Wasu masu sanya idanu akan harkokin fasaha sun bayyana yanayin a matsayin babban mataki gurin amfani da na'urori na fasaha gurin dakatar da duk abubuwan da ƙasa bata amince da su ba, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Sai dai kawo yanzu ba a samu cikakken bayani da kamfanin na Starlink ko kuma hukumomi na cikin gidan ƙasar Iran ba kan yadda aka aiwatar da wannan mataki. To amma cikin wasu sabbin rahotanni da ƙasar Turkiyya, gwamnatin mulkin ƙasar ta yi gargaɗi cewa dukkan wani yunkurin sanya hannu da ƙasashen waje akan abin da yake faruwa a cikin gidan ƙasar Iran, abin zai ƙara kawo taɓarɓarewar tsaro, al'amarin da ka iya shafar yankin baki ɗaya. A cikin wata sanarwa da mai magana da bakin jam'iyyar AK Party Umar Salik ya bayyana cewa Ankara ba ta da burin ganin tashin hankali ko kuma barkewar rikici a tsakanin makociyarta Iran, wanda ta bayyana cewa wannan babban abun gudu ne kuma abu ne da ka iya yaɗuwa zuwa wasu sassa matuƙar ba a yi taka tsantsan gurin warware abin da ta kira tsoma baki daga ƙasashen waje ba. Ya bayyana cewa matsalolin cikin gidan ƙasar Iran matsala ce ta jama'a da kuma tattalin arziki, saboda haka abin da ya kamata shine warware waɗannan ƙalubale cikin tattaunawa da kuma shawarwari ba tare da ɗaukar tsoma baki ko kuma sanya hannu daga waɗansu ƙasa. Ƙarshen labarai da rahotannin kenan. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a duniya baki ɗaya.